Irin wa'innan lokuta akwai matsala da ake kira depression da turanci. Wannan depression ɗin da ke damun mutane ya yawaita a wannan lokaci. So da dama mutane sun kamu da irin wannan cutar da dama. So akwai wata mata da ta turo min, na ji ko jiya ne ko shekaran jiya ne, ta turo min da sako na neman taimako game da wannan matsala, cewa gabanta yana yawan faɗi, wasu lokuta sai ta ji kamar za ta yi hauka. So wannan depression ɗin kala-kala ne. Akwai wanda shi nashi yakan zo mishi ne hina nawa safra, a lokacin da ya nufin zai yi tafiya, sai depression nashi ta motsa. Wani kuma depression nashi a sadda zai kwanta bacci ne. Wani kuma depression nashi a'a ta yawan abin da ya shafi rashin lafiya ne, ba wai rashin lafiya yake yi ba, so amma kullum cikin tafiya asibiti yake check up, sai ya dinga zargin yana da cuta kaza a jikinsa, yana da cuta kaza, yana da cuta kaza. Haka kawai sai ya riƙa jin. Na taɓa tattaunawa da wani likita a nan custom, ya ce min da zai nuna min wani fayil ɗin mutum, wani mutum da wallahi wallahi sai na yi mamaki, sai da fayil ɗin shi ya cika ofis ɗinsa. Saboda kawai sai yana zaune kawai cikin dare ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ko kuma 12 dare ko bayan isha, kawai sai ya ce a taho da shi asibiti. In an ce me ya faru, sai ce shi ya gano ciwo kaza ke damun shi. Ana zuwa in an duba sai a ga ba komai. An mai test, an mai test, ya ƙi haƙura. Kawai sai ya zo ya ce shi wallahi ya gane cewa akwai matsala kaza da ke damunsa, sai ya ji kamar zai mutu. Sai a duba kuma a gaba komai, ba abin da ke damunsa. So wannan depression ne shi ma. Ko kuma yawan wasuwasi, mutum na yawan wasuwasi da tunanin kaza kaza zai faru. Musamman mutumin da zai tafiya sai daga tunanin idan na yi tafiya nan ba zan dawo ba. Shi ma depression ne ke kawo haka. Ko kuma in na je can kaje kaza hatsari zan yi, ko kuma a'a ko abinci ka kama shi sai riƙa tunanin ka sa guba a ciki. Akwai wanda yakan musu yawa haka, ko abinci ka kawo sai ya riƙa tunanin kamar an sa guba a cikin abincin, sai ya kasa ci. Akwai wanda kuma shi sadda zai kwanta bacci ne, shine idan ya kwanta baccin sai ya riƙa jin kawai ba zai iya baccin ba, kawai sai ya riƙa ji kamar za a ɗauki ransa. Sai ya riƙa ji cewa kamar in ya kwanta baccin nan ba zai tashi ba. Ciwo ce mai tsananin ciwo ce babba, kuma ita take damun musamman majority wani al'umma. Na lura da mutane sosai. So abin da nake so dama in tattauna, menene ke kawo shi? Su likitoci suna da nasu bahasin, musulunci ma yana da nashi bahasin. Ya aka yi mutane yanzu suke da yawan cutar damuwa, wanda ita ake cewa cutar damuwa. Yanzu aka faɗa da Hausa kenan depression, to sai ka ce cutar damuwa. Da Larabci kuma sai ka ce waswas, waswasi kenan. An fahimta? So wannan mas'alar da kake ganinta tana da alaka da mas'ala guda ɗaya ko zuwa biyu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗau mana matakai da dama don kare lafiyar mu daga wasu abubuwa da suke faruwa. Babu wani abu da zaka zo ka samu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam gab da zai wafati sai yake ga wa sahabban sa fi hajjatul wada, a hajji na ban kwana da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce musu babu wani alheri wanda ban gaya muku ba, babu kuma wani sharri da ba muku jawabi akai ba. Har manzo Allah cewa yayi dukkaninku idan kun shiga gida, kwanukan abincinku wanda aka ci abinci ana shirin ko wanda ba a ci ba, ko wanda za a ci, ko wankekke ko wanda ba wankekke ba, mazala ya ce yi ƙoƙari ku rufe shi ko ku kife shi. Annabi ya ce in ma baka samu wani abu da zaka kife ba, ka ratsa wani abu akai ko sanda ne. Annabi ya ce saboda a duk shekara akwai wace cuta da take yawo kuma tana bi gida-gida, duk kwanan da ta bi ko kuma wato ainihin kofuna da ta samu wanda suke a buɗe, to za ta shiga cikin kofin ko ta shiga cikin kwanan, daga nan sai cuta ta dinga yaɗuwa cikin al'umma. To kaga a nan wajen duk wani mataki ne na abin da ya shafe ce duk shekara aka yi wannan annoba takan taso, in ji manzo Allah. Duk shekara sai wannan annoba ta taso.
In ta taso takan bi kwanukan mutane da kofunan mutane. Duk kofin da ba a kife ba ko ba a rufe ba, kwanan da ba a rufe ba, za ta bi wannan kwanan ta riƙa shiga. Da zaran kun zo kun yi amfani da ita, sai ku kamu da wannan cuta. To shi yasa za a ga yanzu wannan zamanin na muna fama da cututtuka da yawa wanda a baya ba a fama da shi. To amma ni na fahimci cewa shi wannan ciwo ta depression yana da alaka da karocewa Alkur'ani da ambatan Allah ne. Bisa nassin Alkur'ani da hadisan manzo Allah. Dole duk wani abin da kuka bari na Ubangiji, sai Allah ya jarabce ku da kwacankwacinsa wanda zai zama cewa sakamako ne daga ayyukanku. Ba ana jarabta mutane da yunwa ba, ana jarabtar mutane da kishirwa, ana jarabta. To wannan sai Allah ya jarabce ka da ɗan karar damuwa wacce za ta hana ka bacci, kuma ka rasa ta ya za ka kai maganinta. So ƙauracewa Alkur'ani mai girma da aka yi, to ya zama sababi na haifar da depression a yau. To ya za ka gane haka? Dan duk wanda ya zo ya ce min yana da damuwa ta depression, da na masa addu'a ruwa na bashi ya sha, sai ya ce min ya samu sauƙi. Sai in ce kuma ka lizimci karanta Alkur'ani. Bisa ka'idar Allah ne ya faɗa cikin Alkur'ani, wa man ya'shu an dhikrir Rahman, sai ce me? Nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin fa innahu la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Duk wanda ya kawar da kansa daga ambatan Allah, yayi watsi da su, muka sa kaɗa-kaɗa a gabanmu, muka sa waƙe-waƙe a gabanmu, aka sa wasan barkwanci da komedi da ake kallo ana shan dariya, a har wani ma ya ce maka TikTok is better than university, ko kuma ya ce maka I have no regret for selling my family house to buy data. To dole kaga wanda ya lizimci irin wa'annan abubuwa sai aka juya wa Alkur'ani baya, ko karatu ya ji wanda yake ta sakan 5 ba zai iya tsaya saurare ta ba. Ko shakka babu wannan dole ya kamu da ciwon depression. Ka'ida ce wancan Allah ya faɗa. Wancan aya ta cikin suratul Taha, Allah ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma laqad wa qad kuntu basira qala kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Allah ya ce wanda ya bijire wa ayoyinmu da ambatanmu, Allah ce za mu sanya shedan, za mu sanya mishi rayuwa ta kunci. Shine depression nan ai. Za mu sanya mishi rayuwa ta kunci. Zai ji cewa duniyar ta masa kunci, duk abin da zai samu, wani za ga ga kuɗi ga komai, amma yana cikin tashin hankali, bai da natsuwa, bai da natsuwa, bai da rahatul bal, bai da rahatul nafs. Ka koma kuma ka hada ayar da Allah ya ce wa ladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wanda suka yi imani, Allah ya ce zukatansu suna samun natsuwa ne da ambatan Allah. Allah ya ce ku saurara, wallahi zukata suna samun natsuwa ne da ambatan Allah. Zan baka misali guda ɗaya ga Queen Elizabeth, sarauniyar Ingila, wanda ta mutu a shekarun baya. An yi lokacin da Queen Elizabeth ba ta da lokacin da za ta iya samun natsuwa sai ta tara alarammomi sun zauna sun karanta mata Qur'ani, amma har ta mutu bata musulunta ba. Za ta zauna, ni kaina ina da bidiyon, za ta zauna a karanta mata Qur'ani ta saurara kuma ta tsaya ta natsu, saboda wannan karatun yana ba ta natsuwa. Malam kafiri fa, kafiri kenan ya ji Qur'ani ya samu kwanciya hankali da natsuwa, ina ga wanda Allah ya sauko alkur'anin musulmi ne. An bayyana abin da kyau? Ka duba ka gani. Ala bi zikrillahi kenan wanda yake so ya rabu da ciwon depression, Ta damuwa, ta kunci, to ya lizimci karanta Alkur'ani da zikirin Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Sai sa Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin min rabbi fawailul lil qasiyati qulubuhum bi dhikrillah. Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam, yanzu ya kake ganin wanda Allah ya buɗe zuciyar shi ya zama musulunci ita ce jagorarsa? Sai Allah ya ce to fa huwa ala nurin min rabbi, wannan mutum yana kan haske ta ubangijinsa. Sai ce to fawailul wa mayyidul, haka ne ko? Fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Bonu ta tabbasa ga wanda zukatansu ta bushe dangane da sauraron ambatan Allah. Har Allah sai da ya kalubalance mu ya mana gatse saboda dan mu dawo, yace law anzalna hadha alquran ala jabalin, sai ce me? La ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilkal amsalu nadribuha linnas. Allah ya ce da a ce Qur'anin nan mun saukar da shi ne wa dutse, kaga dai dutse ne ka ce it's not living thing, it's what? Non living thing. Huwa min jama'at. Amma Allah ya ce in shi aka saukar wa Alkur'ani, to da zaka gan shi ya fi kankan da kai da rasanawa wa Allah fiye da dan adam. To ka duba ka gani, ya za ka gane cewa ƙauracewa Allah da bin abin da ba Allah ya tsara mana ba shi ke kawo mana cutar damuwa a yau. Karanta aya da ke cikin Suratul Mu'minun ko Suratul Hajji. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i, sai ce fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu min makanin sahiq. Wanda ya ƙi bin Allah, yawa Allah shirka, bai tsaya wa Allah ba, yana cikin matsala da damuwa. Allah ya ce kaman wanda ya fado daga sama ne, faka annama kharra minas sama. Kai lissafa, kana saman jirgi sai jirgin ta yanko sai ka fado kuma babu wannan abin. To bayan kana faɗowa, ya gaban ka zai ka fadowa, ya gaban ka zai? Kana cikin kwanciyar hankali? Ka san faɗowa za ka yi kuma ka san mutuwa za ka yi. Shine Allah ya ce faka annama kharra minas sama, kaman ya fado ne daga sama. Bayan ma fadowan, Allah ya ce fatakhtafuhu at-tayr, sai tsuntsu suka dinga bin sa suna tsatsaga. Bai fa fado ba, amma tsuntsu suna bin shi suna cakan. Kaga damuwar da yake ciki a wannan matakin, to sai Allah ya misalta wannan da ya fado daga sama da tsuntsaye suna bin shi suna tsatsagansa, kaman wanda bai ba Allah bane. Haka rayuwar shi za ta kasance cikin tsoro, cikin tashin hankali, cikin kunci. Faka annama kharra min as-sama fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu min makanin sahiq, ko kuma iska ta ɗauke shi ta kai shi wani guri ta jefar da shi. Wannan misali ne Allah ya dan ya nuna maka cewa kwanciyar hankali da rufin asiri na cikin bin Allah ne, yana cikin bin Allah ne. Wace daula ce Allah bai ba kafirai ba a yau? Amma an ka kalli fuskan shi kai ka san wannan mutum baya cikin kwanciyar hankali, baya cikin natsuwa. Da haka ko bacci zai sai ya sha ƙwaya zai iya bacci. Dan da ya kwanta baccin ba zai zo ba, saboda bai cikin natsuwa, yana cikin lissafe lissafai da dama. In ka kasa mutane masu shan giya kashi 10 ko kashi 8 suna shan giya ne kawai dan damuwa ce da ta musu yawa. Ba wai suna ta shan ta ba ne dan ba wa daɗi gare ta ba. Me daɗi a cikin ta? Zaki gare ta? Ba zani, ni ban taba sha ba. Me daɗin ta? Kawai suna sha ne don kawar da damuwa. Damuwa ta musu yawa, sun rasa inda za su sa kansu. Da aka bari ya sha giya kawai ya bugu ya samu ya bacci. Manya-manya masu kuɗi da ba sa iya bacci sai sun sha ƙwaya, sai sun sha ƙwaya. Menene ya same su? Cutar damuwa ne ta same su. Sai manzo Allah ya sake samun da mafita bayan ya nuna mana cewa karanta Alkur'ani shine mafita, sai kuma ya hana mu kadaituwa mu kadai. Hatta kwana a daki annabi ya cika kwana kai kadai ba lalura ba.
Saboda wannan kaɗaituwar shine zai riƙa zuwa maka da damuwoyi kala-kala, baka da wani abin da ya shigaltar da kai. In ba research kake ba, ba karatun Qur'ani kake ba, ba qiyamul layli kake ba, kullun kana kai kadai, damuwa sai ta kashe ka. Yasa ba fiye so mutum ya nuna sifar damuwa tare da shi ba, ko mutum ya dafa kai ko ya tagumi, duk ba a san wannan a musulunci. To kaga a wannan matakin ya za a mutumin da ya je bai da alaka da addini, bai da alaka da karatun Qur'ani, bai da alaka da zikiri, wannan kai tsammanin zai samu kwanciyar hankali cikin rayuwarsa? Wannan kuma cutar tana kama mutum ne a hankali. Ka je ka tambayi wanda ka san yana da wannan cuta ta depression, zai gaya maka bala'in da yake ciki. Na taɓa ba ɗan mafita idan mutum ya mafita biyu ne kawai ko zuwa uku. Idan kana zama kai kadai, ka rage zama kai kadai, ya zama kana cikin mutane da'ima, a yi hira da kai, a tattauna. Na biyu, ka lizimci yawan karanta Alkur'ani ko saurarensa. Na uku, to sai a samu kamar ruwa haka a kofi, a karanta Alam na Shara kafa uku, sai Suratul Fatiha kafa bakwai, ka riƙa sha, ai ta sha, ai ta sha. Kullum mutum ya sha safiya da yamma, insha Allah zai warke da cutar depression. Saboda wannan cutar depression ita take sa wani ma ya je ya shaƙe kansa, ya kashe kansa. Dan wani yakan je ya sha guba dan ya kawai kashe kanshi saboda ya rasa me ke damunsa. Kaman ƙasashen Turai suna yawan fama da irin wayannan matsalolin. Haka sai mutum kaga ya je ya rataye kansa, a rasa me dalilin da yasa ya kashe kansa. Wani ko in zai kashe kansa sai ya rubuta sako, a bashi ne ya min yawa, a kaza ne. Wani kuma ba dalili, haka kawai zaka zo ka samu gawarsa ya sha guba ya mutu. Wannan depression ɗin in ta yawa sai ta kai, sai ta leading mutum zuwa ga matakin da kawai sai ya kashe kanshi, saboda yana ganin cewa bai da wata amfani a duniya. An ta haka ya taɓa faruwa a nan layinmu a nan unguwa Hausa, wani ɗan haya ne ma, tare da shi ake sallah ake komai, amma an zo an tadda a ɗakin shi ya sha guba ya kashe kanshi. Sai dai aka zo aka tadda gawa, ga guban da ya sha, ga kuma inda ya faɗi ya mutu. To yanzu ya mutu kuma ba ya tambaye shi me dalilin kashe kanshi. Wani zai je ya hau can tsaure ko ya hau falwaya ya ce zai faɗo. Akwai wanda sukan faɗo don su mutu, amma fa ba wanda suke cewa ba za mu faɗo ba sai kun ba mu 500,000. A ba su, wannan ba depression, wannan talauci ne, wannan talauci ne. Ya ce billahi lazi ba zan sauko ba sai kun ban 500,000. Akwai wanda yawo ya ce wallahi ba zai sauko ba sai Buhari ya sauka daga mulki. Kaga ashe zai bushe a wajen. Akwai wanda na ga da cutar depression ta dame shi ma a Lagos ne. Ina wani katar rafin nan na Lagos, akwai wani rafi a Lagos. To nan ya je kawai in gaya maka ya fada. Mutane sun zo suna ta tambayan shi meye matsala, ana jan shi, gaya maka yana ja, ana jan shi yana ja. To ka san mu da yake mu Najeriya, madadin a taimake ka sai a tama bidiyo. In Turai ne ba haka za su yi ba, ai da sun hango ka wajen masu ma gane me matsalan ka. Akwai wanda musamman akwai jami'ai da suke kula da irin wannan problem din. Idan sun hango ba za su ce ma komai ba, kawai sai dai kaga an zo an dafe ka, an kama ka, kawai an wuce da kai. Amma nan Najeriya kawai za a zo a ta turanci ne, wani ko yana ta gefe yana ɗaukar bidiyo, ga yadda ya fada, ga yadda ya ditse. Haka mutumin nan aka bar shi ya fada, wadda yawan jama'an da ke wajen an kasa ceton shi. Gashi fa a waje wai yana jan hannun mutane, wannan na ɗaukan bidiyo, wannan na ta jawabi, har saka mutumin ne ya kubce ya fada cikin ruwan ne ya mutu. Wata wauta sai Najeriya. To ya za a yi mutum ya samu kuɓuta daga wannan? To shine sai ya bi sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar karanta Alkur'ani da sauraron sa. Amma yau ba mu da aiki sai sauraron waƙe-waƙe. An yi wata sabuwa an sake, an yi wata can ta 'yan siyasa an sake, an yi ta can ta mai zogale an sake, an yi na wata can shi ma haka an sake. Ba ka da aiki sai sababbin waƙoƙi, ina suke? Wala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Khalid bin Walid, Khalid dan Walid, sahabin manzo Allah, ya dawo gida, an dawo daga jihadi, ya daga Qur'ani yana jinjina ta.
Yace jihadi ya shagaltar da mu daga karanta ka. Jihadi aikin Allah ne, kuma shine kololuwan tozan addinin musulunci, ita ce jihadi. Amma Khalid dan Walid yana nuna damuwar shi da takaicinsa, yana cewa sun je sun shagala da yakan abokan adawan musulunci, bai ba su dama sun iya karanta Alkur'ani ba. To kai me ya shigantar da kai? To ya kamata ko a kasuwa kake ka buɗe rijalun la tulhihim tijaratu wala bai'un me an zikirillah. Ka zama rijal wanda kasuwancinsu baya hana su su shagala da karantawa. Wanda zaka samu ko Qur'ani bai karanta amma ya riƙe tarbiya hannu, yana magana da kai yana ja, ka rasa shi zikirin yake yi ko surutu da kai yake yi. Kuma Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya wa mun mutum zuciya biyu a ransa ba, dole a yi ɗaya a ɗaya. Amma mutum fa yana gaisa da kai yana lafiya lau, ya gida, ya harku, kuma yana jan carbi. To me kake nufi? Wani fa kawai fa ja yake, ba abin da yake faɗa, wallahi ja kawai yake, ba abin da yake faɗa. To in ba haka ba ya za a kana gaisa da mutum kuma kana jin carbi? Dole kai concentrating kan abu ƙwaya ɗaya wanda zai leading naka zuwa ga gafarar Allah. Da aka irin wa'innan masu cutan idan suna so da wanda bai kamu ba yana shirin kamuwa da wannan cuta. To in kana so kaka kamu ka dage da yawan zikiri da karanta Alkur'ani, in ba haka ba ukubar da Allah zai maka shine sai ya jefa ma wannan cutar. Amma da ka lizimci sauraron Qur'ani, ka lizimci karanta shi, sai zuciyarka ta wanku ta fes. Aka Ibn al-Qayyim ya faɗa ce ban ga wani abin da ke gyara zuciya kamar karatun Qur'ani ba. Duk yadda zuciya ta lalace ba abin da ke gyara ta. Da karan kana lizimtan inda ake karanta Qur'ani ake karantarwa, duk wasu miyagun ɗabi'u sai ka daina. Insha Allah sai ka daina. Kuma ka je ka duba duk mutanen da suka fi kawo matsala a society ba su da alaka da Alkur'ani mai girma, ba su da alaka da majalisoshin ilimi. Duk mutanen da suka fi damuwa da cuta ta munafinci ba su da alaka da makaranta ko kuma wajen ilimi. Domin kuwa in dai suna da alaka da wannan gurin za ta gyara zuciyarsu, za ta gyara zuciyarsu. Ka duba manzan Allah wanda fa aka sauko wa Alkur'ani, amma manzan Allah ya taho ya zo ya samu sahabinsa ya ce ka karanta ma Alkur'ani. Ya kalli manzan Allah ya ce in karanta maka bayan kai aka sauko wa Alkur'anin, to ai ku ne masu abin. Sai manzan Allah ya ce a'a, ina so in riƙa jin karatun ne daga wani na. So nake in ji karatun daga wani na. Ka san ƙira'a idan wani ke kafa jin daɗin shi fiye da kai da kake. In wani ke karanta kafi jin daɗin saurare fiye da komin daɗin sautinka, kai baka fiye jin daɗin saurare fiye da yadda mutane ke saurara ba. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karanta min dan ni in ji daga wani na, ina son samu natsuwar zuciya. Sahabin da ya ce sai na ɗauko suratul nisa'i na dinga karantawa annabi. Ina ta karantawa manzo Allah yana saurare, yana jin daɗi, ina ta karantawa. Yace sai da na karanta masa har sai da na zo kan wata aya. Idan ka lissafa wannan ayar daga farkon suran zuwa wannan ayar yayi karatu masu yawa. Eh? Aya 40 ko? Yawwa. To sai ce fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi rasulin wa ji'ina bika bi shahidin ko? Wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Yana zuwa daidai kan gaban nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbuka, sai ce sai ga idaniyan Annabi suna zubar da hawaye. Saboda wannan ayar ta tuna wa Annabi wani girman nauyi da Allah ya dora masa. Shi yasa Annabi ya ce masa hasbuka hasbuka hasbuka. Manzo Allah yakan zo wucewa idan ya ji sahabansa na karatu sai ya tsaya saurara. Har wata rana ya wuce wani sahabansa yana karatu, ko Anas ne ko waye ne ya ce masa jiya na wuce na ji karatunka. Ya ce gwanin ban sha'awa, muryarka akwai daɗi. Ya ce Allah ya baka sauti mai daɗi irin sautin iyalan gidan Annabi Dawuda. Sai sahabin da ya ce ni kuma wallahi ya Rasulullahi da na san ka zo wajen sai na karanta fiye da yadda nake karantawa, sai na rera ta fiye da yadda nake rerawa. Ya ce ban san ka zo ce ba ya Rasulullah. Amma ka zo ka duba yadda mu'amalar mu take a yau da Alkur'ani mai girma, ka duba yadda mu'amalar mu take a yau da majalisoshi na karatu, ka duba yadda mu'amalar mu take a yau da wajajen wa'azi dukka.
To duk inda zaka je ba za ka samu mafita ba sai ka dawo zuwa ga Ubangijinka. Allah ta'ala muke roƙo ya shirye da mu. Na Imam ya zo? To shikenan, Imam an ce ya zo, anan za mu tsaya. Allah ta'ala ya datar da mu, ya mana tabati. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.